Wani irin hada-hadar kasuwanci kuke?
Matsayinka?
Eh, matsayina na ciyaman na kasuwa nan, ko da yake akwai sabon ciyaman mun sake zaɓe, sai dai baya kusa.
Sunan kasuwar?
Odibo New Town, kasuwan fata. Wato wannan kasuwa tamu yau tana da kaman shekara 20 da wani abu, kaman da shida a nan. Kuma alhamdulillahi, ba abin da za mu ce sai mu yi wa Allah godiya. Saboda wannan kaya namu, kaga da ana kawo shi ta ƙasa, kaman Maiduguri, kaman Adamawa, Yola, Jimeta, kaman Mubi ana kawowa. To alhamdulillah, yanzu an samu ci gaba, ta ruwa ma yana zuwa. Ka fahimci maganar nawa ai? To ruwan nan yanzu ana kawo shi kwantina kwantina, muna biyan custom duty, muna biya kamar yadda Najeriya ta shimfiɗa. Alhamdulillah, kuma yau kayanmu ya bunƙasa. A nan Najeriya ko ina ka shiga yanzu za ka samu fata. Da sai ƙasan Yarbawa ne kawai, yanzu Hausawa ma sun ƙwace. Za ka je Kano yanzu za ka gani kasuwoyi da dama, anguwoyi da dama ana sauke fata, wanda da kuma sai Bayarabe. Haka kuma wajen cinta, da sai a ce Bayarabe ne kawai zai ci fata, amma yanzu a can ma za ka ga ana wawanta an yanka sa. To alhamdulillah, ba ƙaramin ci gaba ba ne muka samu akan wannan. Matsalar mu kawai da muke fama akwai wayan kuɗi, saboda kuɗin mu, kuɗin da muke so kayan nan akwai ƙasa, kuɗi ne na waje. In za ka je Sudan sai ka sayi dola, in ka je ka sayi kuɗin su kamar irin jene nasu. In za ka je Chadi sai ka je ka sayi saifa irin nasu, ka gane ko? In za ka je Kenya sai ka ɗebi kuɗin Najeriya ka sayi dala, ka je ka sayi irin nasu, wanda yake kuɗin mu ba zai amfani a wannan ƙasashen ba, ka gane ko? To alhamdulillah, yanzu dai ba abin da za mu ce. Muna da wanda ya shiga fata, Allah kaɗai ya san adadin miliyoyin da suka shiga wannan sana'a tamu. A da lokacin sai ka ji an ce, "Ah, wani ai fata ake sayarwa, me za a yi da wannan kuɗin?" Ah, amma yanzu za ka samu Bafulatani wanda da za a ce shine bangaro, yanzu da shi ake kokowa wajen sayan fata. Za ka samu Babarbare zai ce wannan ai da aikin Bahaushe ne, ko ba haka ba? Amma za ka samu ƙabilu da dama, ƙabila da dama yanzu suna cikin wannan sana'a tamu, an samu rufin asiri kuma alhamdulillah.
Wai wani abu da mai kallon mu zai so ya ji, wannan fatan wai ci ake ne ko wani sarrafa ake?
Ba a wani komai da ita ya wuce ci. A nan da mu ƙasan Yarbawa ba ma wani harka kuma da kowane irin fata sai sa. Mu nan kasuwan namu ba ma wani nama, wani fata wanda yake sai dai sa. Ba ruwan mu akuya, tinkiya, wannan duk ba kasuwan mu ba ne. Kasuwan mu shine kirgi. Yanzu haka in ka tambaye ni ƙasa ƙasa zan nuna maka kayan su. Muna da Kenya, muna da Sudan, muna da Chadi. Kana fahimtar maganar ta ko? Wannan duk ƙasashe ne wanda suke supply ɗin kayan, wanda ake kawo su Lagos, Yola, Maiduguri. Duk ga motoci ma sun shigo yanzu Maiduguri ne, yanzu aka sauke kuma Yola.
To wannan
Ai yanzu inda kake tsayen nan, da jiya ka zo zan nuna maka yar Bini wanda ta zo za ta siya, za ta kai Edo State. Ka fahimta ko? Da kuma ka zo da wuri zan nuna maka wanda suka zo daga Osun State. Yanzu haka ana zaɓe a Osun, akwai wanda suka zo suka loda, yanzu mata sun tafi da shi, banda kuma kwastoma wanda muke musu wobi. Za ki turo kuɗin ki a miki. A yanzu sunan wannan ƙungiya tamu muna da Association Skin Market, wanda yake association ne, muna da register da komai, ba wai haka kawai ake ana yin ta, community ne haka sunan ƙungiya. Ka fahimta ko?
Sai karan karan kanka, sunanka da address ɗinka.
Sunana Alhaji Uba Mubi. Alhaji Uba Mubi, ina nan a Ondo State, Odibo Local Government. Nan dai ba in ka zo nan ka ce a nuna maka ciyaman Alhaji Uba Mubi, ba wani inda za a kai ka sai dai sabon ciyaman na.
Saurari, kun ji yadda tattaunawa mu ta kasance tare da ciyaman na 'yan fata Ondo State. Ga wanda yake son fata zai samu fata, akwai arha, akwai rahusa a cikinta, kuma akwai inganci, kayan su kuma yana da kyau sosai da sosai. Kamar za ka same su a wannan lambar wayar 07036812798.
Haka yake.
To, mun gode ranka ya
To madalla.